अल्लाह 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 अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। पढ़ते पढ़ते यूं नींद आ जाए।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 58 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin shuruɗu la ilaha illallah, sharaɗan la ilaha illallah. Mun karanta sharaɗai guda biyar a wannan ɓangare. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Abin da yake na alkhairi, Allah ka ba mu ikon aikatawa, wanda yake na kuskure, Allah ka ba mu ikon gyarawa. A yau za mu tashi al-mabhasu sadis, a bincike na shida da aka yi a wannan ɓangare na shuruɗu la ilaha illallah, shine sharɗul ikhlas, sharaɗin ikhlas. Yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah a samu al-ikhlas. A sharɗul ikhlas, wal ikhlas huwa tasfiyatul amali bi salihin niyya an jami'i shawa'ib shirki. Wannan shine ta'ariful ikhlas. Ikhlasi abin da ake nufi da shi shine tasfiyatul amali, ma'ana tsarkake aiki, tace aiki bi salihin niyya, da niyya ta ƙwarai, a samu niyya ingantacciya, an jami'i shawa'ibi shirki, daga dukkanin datti-datti wanda yake na shirka. Wannan shine ikhlasi, mutum ya tsaftace, ya tsarkake aikinsa da niyya wacce take mai kyau ta ƙwarai daga dukkanin datti na shirka, kamar yadda zo a cikin Almadarij. Yaqulu Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Allah ya ce ba umarce su da komai ba, su musulmai da mu'mine gaba ɗaya, sai dai ne illa liya'budu Allah, sai dai dan su bauta wa Allah. Abinda aka umarce su kenan, ba abin da aka umarce su da shi face sai dai su bauta Allah mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini a gare shi. Kaga mukhlisina lahu din, mahallin shahid, an samu ikhlasi. Wa qala subhanahu, a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu din, ala lillahi dinil khalis. Allah ya ce hakika mun saukar da littafi zuwa gare ka ya ma'aikin Allah da gaskiya, ka bauta wa Allah mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addini a gare shi. Ala, ku saurara, lillahi dinil khalis, addini tatacci, addini tsarkakakke yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsarkakakken addini shine a samu ikhlasi, ba wani datti, ba wani abu wanda yake na shirka da ya shiga cikin wannan addini din. Wannan shine addinul khalis. Wa qala li nabiyhi aidan, sannan Allah madaukin sarki ya ƙara faɗa wa annabinsa, annabi alaihi salatu wassalam, da aka ce qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min duni. Aka ce ka ce ina bauta wa Allah mukhlisan lahu dini, Ina mai tsarkake addini na a gare shi. Kaga mukhlisan lahu dini, muhalli shayi. Sai ya ce me? Fa abudu ma shi'tum min duni. Ku kafirai, ku bauta abin da kuka so sabanin shi Allah madaukakin sarki, amma ni a abudu, amana a abudullah mukhlisan lahu dini, ina bauta wa Allah, ina tsarkake addini na zuwa gare shi shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ku kuma ku bauta abin da kuka so daga cikin duk abin da za ku bauta. Kaga wannan daidai yake da lakum dinukum waliya din, tunda ya ce abudullah mukhlishan lahu dini. Wa qala lahu sallallahu alaihi wa sallam, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace ya ma'aikin Allah, haƙiƙa sallata da yankana da rayuwata da mutuwata suna ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai, ubangijin halittu gaba ɗaya. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa bizalika umirtu, da haka aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ina farkon musulmi. Kaga duk waɗannan ayoyi suna jan hankali da kuma kira ga dukkanin halittun Allah, ma'ana mutane, musamman wanda suke musulmai, da su tsarkake ayyukansu, a samu ikhlasi, yi saboda Allah. Kaga sai a ayoyin da aka kawo ma bayan an yi umarni gaba ɗaya, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisan, ma'ana mukhlisina lahu din. Kaga gaba ɗaya kenan, da annabi da sauran mutane da waye da muminai da musulmai duk sun shi. Sannan aka zo aka ce shi annabin kansa sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi daga sama kololuwa ya bauta wa Allah, ka ce a abudullah mukhlishan lahu dini, ka ce ina bauta Allah ina mai tsarkake addini a gare shi. Kaga sai aka fara daga sama sannan a sauko ƙasa ƙasa, tun daga kansa shi annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in da sauran al'umma da za su zo har a tashi alƙiyama. Wannan ayoyi suna aiki a kansu kuma suna umartar su da su, da ma'ana ana umartar su da su aiki da waɗannan ayoyi har ƙarshen duniya. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wata aya yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira illa alladhina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin. Allah ya ce haƙiƙa su munafukai fi darkil asfali suna can can ƙasa mafi ƙasƙanta daga wuta, minan nari kenan. A wutan ma suna can ciki, asfa shine darkil asfa, amik, abin da yake mai zurfi can cikin ƙasa. Walan tajida lahum nasira, ba za ka taɓa samun mai taimako a gare su ba, ba wanda zai taimake su ya yi taklisin su, ya tsame su, ya tsabtace su, ya fitar da su daga cikin wannan wutar da suke ciki. Ana magana akan munafukai wanda suke annifaqul akbar, babban munafunci. Akwai nifaqun akbar da nifaqun asgar. Babban munafunci shine wanda yake fitar da mutum daga musulunci kwata-kwata gaba ɗaya. Mutum ya zo ya bayyana musulunci a zahiri ya koya kafirci, ya bayyana a imani da Allah da manzan Allah a bayyane, ya ɓoye kafircewa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban munafunci. Kaga wannan kafirci ne mutuka, wanda kafiran zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma munafikai na zamanin manzan Allah abin da suka yi kenan. Abdullahi bin Ubay bin Salul, kaga shine ra'asul munafiq, ra'asul munafiqina gaba ɗaya, shugaban munafikai. To shine irin wannan munafincin da ake magana a nan. Akwai kuma ƙaramin munafunci wanda yake baya fitowa daga musulunci, sai dai mai sila ce da zai kai ka zuwa ga aikata wancan babban haya fitar da kai daga musulunci. Kamar misali, A cikin wani hadisin da mazala yake cewa ayatul munafiqi salatu: idza hadasa kazzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atmina khan. Alamomi na munafiki guda uku ne: in yayi zance sai ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari kuma sai ya saba, wa idza atmina khan, sannan idan aka amince masa sai ya ha'inci. Wannan alamomi ne na munafunci ko alama ce ta munafiki. Wani hadisin kai aka ce wa idza khasama fajara, idan aka yi husuma da shi da rigima da shi sai ya fajirci. To wannan shine abin da ake nufi da wannan aya, suna ƙarƙashin can ƙasan wuta, ba za ka taɓa samun mai taimako a tare da su ba. Illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara dukkanin ɗabi'unsu da halayensu, wa atasamu billah, suka yi riko da Allah. Shine bayan sun yi imani da Allah din suka yi riko da addinin Allah, wa akhlasu dinahum lillah, muhalli shayi, wa akhlasu dinahum lillah, suka tsarkake addinin su zuwa ga Allah gaba ɗaya. Fa ulaika ma'al mu'minin, Allah ya ce to haƙiƙa waɗannan suna tare da mu'minai. To wannan kasancewarsu sun tsarkake addini ga Allah shi kaɗai, to sun zamto cikin mu'minai. Wa qala ta'ala, a wata aya Allah yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarabce ku, ya ga waye a cikin ku ya fi kyautata aiki. To Fudayl bin Iyad, Allah ya masa rahama, ya faɗi me ake nufi da ahsanu amala. Fudayl bin Iyad kenan. A cikin wannan aya yake cewa ahsanu amalan huwa akhlasuhu wa aswabu. Wa qalu ya aba Ali, ma akhlasahu wa ma aswaba? Fa qala, sai ce innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal, ma'ana lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaban, wal khalisu an yakuna lillah, was sawabu idza kana ala sunnah. Wannan shine magana a Fudayl, ma'ana a Fudayl bin Iyas, yake cewa ahsanu amala, mafi kyawun aiki, huwa akhlasuhu wa aswabuhu, shine mafi ikilasinsa da kuma mafi daidai ɗinsa. Aikin da ya zamto akwai ikilasi sannan kuma na daidai ne wannan aiki. Sai aka ce to, sai mutane suka ce, ɗalibai suka ce, to ya aba Aliyu, ya kai aba Aliyu, me ake nufi da ma akhlasu wa ma aswabu? Me ake nufi da mafi ikilasin aiki da kuma mafi daidai ɗin aiki? Wanne ne mai ikilasi, wanne ne kuma na daidai? Faƙala, sai ya ce innal amal idza kana khalisan, ya ce hakika idan aiki ya zamto mai ikilasi, an yi shi saboda Allah, amma walam yakun sawaban, bai kasance daidai ba, lam yuqbal, ba a karɓar wannan aiki. Wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal. Haka kuma idan aikin ya kasance akan daidai aka yi shi amma kuma bai zamto mai ikhlasi ba, ba za a karɓa ba, hatta ya kuna khalisan sawaban, har sai ya kasance an yi shi da ikhlasi sannan kuma an yi shi daidai. To sai ya ce wal khalisu, aikin da ya zamto mai ikhlasi, an ya kuna lillah, shine ya kasance saboda Allah aka yi shi. Wasawabu, aikin kuma da yake daidai, idza kana ala sunnati, shine idan ya kasance akan sunna. To kaga wannan shine abubuwan da ya faɗa. As-sawab, aiki wanda yake na daidai ya zamto akan sunna, al-khalis kuma ya zamto saboda Allah aka yi shi. To waɗannan abubuwa idan aka same su a aiki sai ya zamto aikin karɓaɓɓe ne insha Allah. Idan aka rasa ɗaya daga ciki, to wannan aiki rusasshe ne, ba za a karɓe shi ba. Kaga a ce duk kyawun aiki kowanne iri ne, in dai ba akan sunna yake ba, wannan ba za a kira shi aiki wanda yake mai kyau ba, inda ya saba sunna. Sannan kuma duk abin da kai na aiki ko da daidai ne amma kuma ba dan Allah aka yi shi, to wannan ba zai zamto mai ikhlasi ba, shi ma ba zai zamto karɓaɓɓe ba.
Sai an yi shi saboda Allah, sannan kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sunna. Wa qad dalla ala hadha alladhi qalahu al-Fudayl qawlullahi azza wa jalla. Yace hakika yayi nuni akan wannan abun da Fudayl bin Iyad ya faɗa, faɗin Allah madaukin sarki yayi nuni akan haka da Allah yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da ubangijinsa, ana magana ka haɗu da Ubangijinka lafiya salin alan, to sai aka ce falyamal amalan salihan. Irin wannan bawan Allah inda yana so ya haɗu da ubangijinsa lafiya, to ya aikata aiki, aiki wanda yake na ƙwarai. Mun ji menene amalan salihan? Shine aikin da ya zamto ma'ana ala sunna kenan ko. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, sannan kuma kada ya shirka da bautar ubangijinsa da wani ɗaya daga cikin halittun Allah ɗin. To kaga shine zai zamto al-khalis kenan, wanda aka yi shi saboda Allah. To shine wala yushrik wana wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Kaga an sami kilasi kenan. To wannan maganar ko wannan aya tana fassara ita wacce magana ta Fudail, al-Fudail bin Iyad, Allah ya masa rahama. Fal ikhlasu shartun min shuruti qabul al-a'mal. Mala ya ci gaba da cewa, yake cewa shi fa ikhlasi sharadi ne daga cikin sharaɗan karɓa ayyuka. Walaysa ala nafsi shay'un ashaqqu min al-ikhlas. Yace ba wani abu da yake akan ran mutum ko a tare da mutum a rayuwar mutum wanda yake mafi tsanani fiye da ikhlasi, wanda shine abin da yake mai wahala a cikin rayuwa. Ba wai zahirin ba, ikhlasin a yi abun saboda Allah, wannan yana da wahala. Illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah Ubangiji na ya ji kansa. Amma wannan ba ƙaramin abu ne, abu ne wanda yake mai hatsarin gaske. Dole sai mun kiyaye, mun barkake abubuwan. Duk abin da za a yi, a yi saboda Allah. Ana samun akasi aka ma'ana wannan abun ya zamto ba dan Allah aka yi shi ba, shikenan ya rushe, rushashe ne, komai kyansa, ko akan sunna ka yi shi, in dai babu ikhlasi shikenan. To kaga ya zamto mutum yana taka tsantsan kenan a rayuwarsa, kada ya rusa aikinsa, ya yi ta yin aiki haba'an mansura, haba'an mansura, aiki ya zamto kaman ƙura wacce aka sheƙe ta, kana yi kawai a rana da kyama za ka tashi ka ce ai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, a ce to amma wannan aikin kuma babu shi. A duniya ka yi don a ce ka yi aiki, ko don a faɗa a ce wani kaza ne, ko don a ce kaza ne, a ce kaza ne, to iya wannan shine ladan naka ya kare a duniya, baka da komai a wannan rana. Domin ayoyi da yawa sun kwaɗaita akan wannan ikilasi da jan hankali. Ba wai yawan aikin ba, a hasanu amala ake magana, mafi kyawun aiki. Kaga akwai ban tsoro a cikin wannan al'amari. Shi yasa mala yake cewa shi ikilasi sharaɗi ne daga cikin sharaɗan karɓa ayyuka. Ba abin da yake akan zuciyar mutum mafi wahala daga cikin abubuwa irin wannan ikilasi. Fakan min al'amali wal aqwali wal ahwali qad habbat alaiha rihu shirki bi anwa'ihi fadammaratha wa ahlakatha. Malam yake cewa nawa ne daga cikin ayyuka da zantuka da halaye wanda iska ta shirka ta shirke su, ta tafiyar da su, ta rusa su. Iska ce mai ƙarfi ta shirka ta zo ta tafiyar da wannan aikin da nau'o'inta gaba ɗaya, ta rusa su, ta halakar da waɗannan abubuwa. Ita dama shirka idza khalaqa al'amala ahbatahu, idan ta cakudu da aiki rusa shi take gaba ɗaya, tun daga farkon har ƙarshen sa. Ka yi shekara da shekaru kana aikata aiki, to sai aka samu shirka Ko mutumin da ya zamto musulmi ne yana shekara 10 a cikin musulunci ko 20, da zarar yau ya yi shirka ya bar musulunci, shikenan wannan aikin nasa duk ya rushe gaba ɗaya. Kamar gini ne ka zo ka rusa shi gaba ɗaya, kai flat ɗinsa. To haka ita shirka take rushe aiki. Haka ita ma in ɓangaren abin da ya shafi abin da ba a samu ikilasi ba ne, aikin da za ka yi shi ba tare da ikilasi ba, ba don Allah ba, to kamar gini ne kake yin sa akan ruwa, ba zai taɓa zama ba. Wanda shine magana da mala yake a nan. Fa inna Allah ta'ala la yaqbalu min al-a'mali illa idza ma kana khalisan liwajhihi tabaraka wa ta'ala. Yace domin hakika shi Allah madaukin sarki baya karɓa daga cikin ayyuka sai idan ya zanto wanda aka yi shi da ikilasi dan neman yardarsa subhanahu wa ta'ala. To kaga jan hankalin da za a kan mutane a daidai wannan gaba shine zamani yanzu abubuwa komai ya koma social media. Da zara an yi abu wani a wajen Ka'aba sai ga ya ɗauki hoto ya turo, ga mu a jikin Ka'aba muna ɗawafi, ga mu a Rauda, ga mu a kaza. To sai mun yi takatsantsan da waɗannan abubuwa. Kana nuna mutane mun je Saudi, mun je aikin hajji, mun je umara, kana watsa. Da ka je wajen wannan Rauda sai ka ɗauka, in ka je wajen Ka'aba ka ɗauka, in ka je wajen masallacin manzala ka ɗauka, duka tura. Kana cewa kana nuna alfahari da cewa fa mun je ka. Kaga mutane sai su rusa ayyukansu da irin waɗannan abubuwa. Me amfanin wannan? Ka je aiki hajji ko ka je umara, kana ɗaukar hoto kana yaɗawa dan a ce ka je. To kaga a nan fa sai mu rusa aikin. Sannan wani abu ya faru ma sai a ce ga mu a waje kaza mun yi kaza mun yi. Hatta sadaka yanzu wai sai a ce to mutum zai ba da sadaka sai a ɗauka, lokacin da zai miƙa abun da wanda zai karɓa sai a ɗauka a watsa a social media a ce wani mai sadaka ne, wani yana ba da kaza, wani mai taimako ne. To wannan shine hatsarin, sai mu rusa abubuwan daidai wannan lokaci. Mutuwa sai ga an je a kabari ana ɗauka tun daga haɗa gawa da abin nan ɗin yadda ake wankan gawa da yadda ake tafiya makabarta da yadda ake kaza, duk sai a ɗauka abin a waƙa. Kaga wannan abu ne mai hatsari wanda zamani ya zo da waɗannan abubuwa ake samun akasi. Idan mutum bai taka tsantsan ba, to sai ga ya rusa ayyukansa, ya tashi a ranar kiyama ba shi da komai, duk abubuwan nasa ya tafiyar da su a duniya dan a ce kaza kaza, dan a faɗa a yabe shi ya yi wannan, shi kenan ya tafiyar da abin nasa, ba shi da komai a lahira. Ilimi za a faɗa mutane, za a karanta da mutane, a yi saboda Allah. Manufar shi ne faɗakar da mutane su karɓi saƙon su yi aiki da shi, na kuskure su gyara, na daidai su yi aiki da shi. Ba wai don mutum ya yi suna ba ko don mutum a'a a cewa da shi ne kaza. Ya zo da masail, mas'alolin da yake zuwa da su masu zurfi ne, wanda ba wani malami da yake zuwa da su, shi yake zuwa da sabon abu. Kaga duk wannan sai ya zamto kana rusa abubuwan, kana wa kanka illa, kana wa kanka lahani. Mai da malamai suke gaya mana cewa irin waɗannan abubuwa abubuwa ne masu hatsarin gaske, abu ne mai santsi wanda yanzu za ka zille daga kansa, shikenan kuma dawowa sai dai illa masha Allah. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah shirya da mu, Allah ka ba mu ikhlasi. Wa fil hadisi sahih, a cikin hadisi ingantacce, allazi rawahu Muslim, wanda Muslim ya rawaito shi, min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, daga cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, qala, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukin sarki mai albarka da ɗaukaka ya ce, ana agna shuraka'i an shariki, man amila amalan asharaka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkuhu, ma'ana wa shirkahu. Allah yake cewa ni ne mawadaci akan waɗanda ake haɗa ni da shirka da su, akan wannan shirka ɗin da ake yi na wadatu Da duk abin da za a haɗa ni shirka da shi, a yi tarayya da ni da shi. Sai Allah ya ce a cikin hadisi kudusi, wanda ya aikata duk wani aiki ya yi shirka a cikinsa tare da ni, ma'ana ya haɗa wani na da shi a cikin wannan aikin, ya yi dan wani na sannan ya yi saboda ni. Kamar aikin da za ka yi shi, akwai riyar da take zuwa mahab, ma'ana fiyo fiyo riya, riya wacce take tsantsa, tun asalin aikin dama ba don Allah aka yi shi, an gina shi ne ba don Allah ba, don wata manufa ko duniya, saboda duniya ko don mutane. To kaga wannan mutulika dama riya ce tsantsa, Allah ba zai taɓa karɓa wannan aiki ba. Akwai kuma riyar da take zamtowa riyar shirk, riya wacce take ta shirka, kayi aikin dan Allah dan kuma mutane, kayi dan Allah dan kuma mutane ko dan wani abu na duniya. Wannan shi ma takan iya rusa aikin wannan riya. Ko kuma mutumin da ya fara aikin nasa da farko ya fara saboda Allah, ya fara nisa, ya fara nisa, sai riyar ta shiga cikin aikin. To idan aiki ne wanda yake muttasil, aiki ne wanda ake haɗe, kamar misali a ce sallah, ka yi raka'a ɗaya ko biyu kana yi saboda Allah, sai riya kuma ta shiga, to za ta rusa wannan aikin gaba ɗaya, sallah gaba ɗayanta, tunda a haɗe take. Amma kamar misali aikin da yake a rarrabe, kamar sadaka ce ake rabawa, ake rabawa, ka ba mutum 10 ko mutum 20, lafiya lau saboda Allah, sai a na 11 ko a na 20 ɗin sai ya ta shiga, sai aka ce waɗancan wancan an karɓe shi, wannan kuma na bayan rusasshe ne, ya lalace. To wannan shine abin da ake fahimta a wannan ɓangare na riya da kuma ikhlasi din da ake magana. To shi yasa a hadisin Allah yake cewa ni ne mawadaci daga waɗanda suke ake haɗa ni shirka da su akan wannan shirka ɗin. Duk wanda ya aikata wani aiki yayi shirka da, ma'ana yayi shirka a cikinsa, ya haɗa ni da wani a cikinsa wanda ba ni ba, taraktuhu wa shirkahu. Allah ya ce zan bar shi da wannan shirkar tasa, zan bar shi da wanda ya aiki saboda shi. Za a ce to izhabu ila alladhina kuntum tura'una fi. A ranar alkiyama mutane za su zo su ce mun yi aikin kaza, mun yi aikin kaza, mun yi aikin kaza, sai a ce to ku tafi zuwa ga wanda kuka yi aikin dan su, su ba ku lada. Hal tajiduna indahum sa'a jaza? Shin za ku samu sakamako a wajen su? Ku je su ba ku lada dan su kuka yi. To shine a wannan hadisin abin da yake nufi kenan, wanda ya wani aiki ya yi shirka a ciki, to Allah zai bashi da wannan shirka tasa zuwa ga abin da ya din dan shi, ya je ya bashi lada. Ya qulu al-imam Ibn Rajab al-Hanbali, Imam Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya masa rahama, yana cewa, ya faɗa a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, yake cewa wa alam anna al-amala li ghairi Allah aqsamu. Ka sani shi aiki wanda ya zamto ba dan Allah ba, aikin da aka yi shi ba dan Allah ba ko ga wani Allah, yana kasaka, mana ya rabu kashi kashi. Sai ce taratan yakunu riyan mahaban, ya ce wani lokacin yana kasancewa riya ce wacce take tsantsa, irin wancan misalin da na faɗa, da yadda za aikin da za a yi shi asali dama ba dan Allah ba, tun asalinsa, tun tushensa. To wannan sai zama riyan mahaban, riya wacce take tsantsa fiyo, bi haisu la yuradu bihi suwa mura'atil makhluqina li ghairi, ma'ana li gardin dinawiyyi, ka halin munafiqina su fi salatihim. Yace ta yanda wannan aikin zai zama to ba a nufi da shi, sai ba wani abu da ake nufi da shi wajen aikata shi idan ba riya ga mutane ba, riya ga halittu, kayan shi ne don halittun Allah, saboda wani gardin dinawi, wata manufa ta duniya. Ka halin munafiqina fi salatihim, kamar halin munafikai a cikin sallarsu da Allah ya gaya mana, da yake cewa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Idan suka tashi zuwa ga sallah za su yi sallah, su munafikai suna masu tashi suna cikin kasala, suna riya ga mutane dan a ce su musulmai ne, dan su kare mutuncinsu da jininsu, sai su dinga zuwa ana sallah tare da su. Yura'una nasu amma wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai kaɗan.
Dama abin da yasa suke yi din saboda mai dan riya ga mutane suke wannan sallar tasu. In dai za su sallah, to saboda mutane suke. Na farko kenan. Wa hadha riya al-mahd la yakadu yasduru an mu'minin fi fardi salati wa siyam. Malam Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa ita wannan riya wacce take ta tsantsa ba ta zuwa, ba dai ce ta mumini ba. Asali yankin ake magana ko asali ba musulmai da suke yin wannan ba. Wa qad yasduru fi sadaqati aw al hajji al wajib aw ghayrihima. To sai yake cewa ita wannan riya ba ta zuwa daga mumini a cikin farillar sallarsa ko azuminsa, amma kuma tana iya zuwa a cikin sadaka ko aikin hajji wanda yake na wajibi ko wasu daga cikin wajibai min al'amali kenan a zahira, daga ayyuka wanda suke na zahiri, aw allati ya ta'adda naf'uha, ko kuma wanda amfaninsu yakan iya a ƙetarawa, ma'ana a samu amfanin waɗannan ayyuka a zahiri har ya kai zuwa ga wasu, kamar ita sadaka ɗin. Kaga idan kai sadaka, wani ka zai amfana da abin da ka bashi sadaka, kuma kai ma za ka amfana wanda kai sadaka. Ba amfanin zai tsaya iyakanka ba ne. Ka ba da sadaka, ka taimaka wa 'yan uwanka musulmai, za su amfana, ka yaye musu, ka fitar da su daga wata damuwa tasu. Sannan kai ma za ka amfana ta hanyar mai Allah ya ƙara haɓaka dukiyarka, sannan kuma Allah ya tanadar ma lada a ranar alƙiyama, ka samu sakamakon abin da kai. To sai ki cewa fa innal ikhlasa fiha azizun wa hadha al-amalu la yashuk muslimun annahu habitun. Yake to hakika shi ya ce wannan ka hakika shi ikhlasi a cikin sa akwai izza, akwai ɗaukaka. Kuma wa hadha al-amal la yashukku muslimun annahu habit. Kuma wannan aiki musulmi baya shakka cewa shi rushashe ba wanda yake karɓaɓɓe ba ne idan ba a samu ikhlasi. Wa anna sahibahu yastahiqqul maqata min Allah wal uqubata. Kuma hakika ma abocin wannan aiki wanda yake ba na wanda yake ya saba wa ikhlasi, wanda aka yi shi ba dan Allah ba, to ma abocinsa zai cancanci fushi daga Allah da kuma uquba akan wannan aikin nasa. An gane ko? Wannan shine riya da ya kawo ta farko, riyal mahab, riya wacce take tsantsa. Wa taratan yakunu al'amalu lillah. Malam Ibn Rajab wani lokacin wa taratan yakunu al'amalu lillah, wani lokacin aikin yana kasancewa wa yasharikahu arriya. Idan aikin ya kasance saboda Allah, sai riya kuma ta yi tarayya da shi. Asalin aikin saboda Allah aka yi shi, to amma kuma bayan an yi aikin saboda Allah, sai riya ta yi tarayya da shi. Shine nau'i na biyu kenan. Fa in sharakahu min aslihi, idan riyar ta yi tarayya da shi tun daga asalin wannan aikin, wanda su sahihatu tadullu ala butlanihi wa hubutihi aidan. Nassoshi wanda suke ingantattu suna nuni akan lalacewar wannan aikin da rushewarsa tun da riyan tun asalin aikin ta yi tarayya da shi. Aikin dan Allah ka yi shi, kuma da ka haɗa ba dan Allah ɗin, ka yi shi dan Allah da kuma dan mutane, ko ka yi shi dan Allah da kuma dan duniya tun asalin aiki, to nasoshi ingantattu sun zo da cewa aikin rushashe ne, wannan ya rushe, ya lalace. Zakara Ibn Rajab min hadhihi nusus alhadith tali. Ibn Rajab daga cikin waɗannan nasoshi ya faɗu hadisai masu zuwa kamar haka. A lokaci na gaba za mu ji maganar da Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo cewa idan aiki ya zamto tun daga asalinsa da ya ta shiga, to wannan aikin rushashe ne. Za mu zo mu karanta hadisin da Imam Ahmad ya kawo shi daga Shaddad bin Aus, insha Allah za mu ji wannan domin mu kiyaye. Sannan kuma za a samu nan gaba wani lokacin riyar daga baya take zuwa, Sai ka fara aikin asali ba dan riya ka yi shi ba, dan Allah ka yi shi. Ka fara asali da zuciya mai kyau da tsarkakakkiyar zuciya, to daga baya da aikin ya fara nisa sai riyar ta shiga. To shi kuma menene matsayin wannan aikin? Shi ma za mu ji insha Allah. Kamar yadda muka faɗa, muka ba da misali ɗazu, shine idan ya zamto aiki ne wanda ya zamto kamar a rarrabe yake, ka yi wasu da ikilasi an karɓi wannan na farko farkon, na ƙarshen kuma sai ya zamto busasshe. Za mu ji ƙarin bayani a lokaci na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, Allah ka sauƙaƙa musu. Al'ummar musulmai baki ɗayansu, duk wanda suka mutu daga ciki, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, sa ƙarshen makomar mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Musiba da sharri da fitintunin zamani da abubuwa marasa kyau, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka datar da mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ayyukan mu da muke gabatarwa na ibadu da kuma sauran ayyuka na addini, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka kare mu daga shirka da kuma abin da yake riya. Allah ka nisanta mu da dukkan waɗannan abubuwa wanda suke marasa kyau, ka datar da mu baki da. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا.